يعذرني. دعني أسح دموعا لا انقطاع لها، فهل عسى عبرة منها تخلصني؟
كأنني بين جل الأهل منطرحا على الفراش وأيديهم تقلبني.
وقد تجمع حولي من ينوح ومن يبكي علي وينعاني ويندبني، وقد أتوا بطبيب كي يعالجني، ولم أرى الطب هذا اليوم ينفعني. واشتد نزعي وصار الموت يجذبها من كل عرق بلا رفق ولا هون.
واستخرج الروح مني في تغرغرها، وصار ريقي مريرا حين غرغرني.
وغمضوني وراح الكل وانصرفوا بعد الإياس، وجدوا في شرى الكفن. وقام من كان حب الناس في عجل نحو المغسل يأتيني يغسلني، وقال: يا قوم نبغي غاسلا حاذقا حرا أديبا أريبا عارفا
Malam Shehu na Allah, Allah ya ban mu ana Allah. Duk ya Allah ka ban mu zama. Malam Awal Musa, muna maraba da zuwa. Allah ya haɗa mu a cikin ladan. Allah ka samu a aljanna baki ɗaya. Yusuf Yakubu Muhammad, muna maraba da zuwa. Allah ya karɓi ibadunmu. Allah ya sa mu a cikin bayinsa na ƙwarai. Allah ka karɓi kyawawan ayyukanmu. Allah ka tsarkake mana niyyarmu. Allah ka yadda mu zama naka ya Allah.
من فوقي وغسلني غسلا ثلاثا ونادى القوم بالكفن، وألبسوني ثيابا لا كمام لها، وصار زادي حنوطي حين حنطني.
وأخرجوني من الدنيا فواسفا على رحيل بلا زاد يبل.
Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi wa bihi nasta'inu wa alayhi tukulan. Alhamdulillahi alal ala wa shukru lahu ala na'ma ilahu al-ardi was sama. Wassalatu wassalamu ala imamil anbiya wa sayyidil awliya sayyidina wa nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi al-bararati al-atqiya wa tabi'ina lahum ila yawmil jaza. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mune wa Allah godiya mai kowa mai komai cikin ikonsa, amincewarsa da kaddara wasu da ya ƙara kaddara saduwar mu a wannan lokaci mai tarin albarka. Wannan lokaci dare ne a wani wajen, wa'yansu kuma dai haka ba cikin dare ba ne. To ko da a ce ‘yan uwa ba su wannan ba, da safe sa ji insha Allahu. Shine hikima na yin hakan, musamman nima da safe abubuwa sukan ɗan yi yawa. Kamar yadda aka sani cewa wannan nasiha na faro daga jiya, na bayani dangane da umarnin Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallama dangane da ƙanƙan da kai, tawadu'u, ɗabi'an manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallama, wanda ma'aiki sallama ya fi kowa, amma kullum abin da ke nuna wa jama'a ƙanƙan da kai, ya ce saboda Allah ya yi wahayi zuwa gare ni ku yi ƙanƙan da kai, kada wani yi wa wani alfahari. Don haka na gabatar da nasiha, kuma sannan yau zan yi danne-danne ne, ku yi haƙuri, zan yi danne-danne, an gane.
Yau zan yi danne-danne, amma zan fara yin bayani kamar yadda kuka sani cewa ina magana ne a cikin wannan littafin na sheyinmu Sheikh Ibrahim Inyas, wanda ka san idan kana so ka tantance, saboda in zaka ce kowa dukkanin wanda ya wannan kai adalci, idan mutum ya yi abu sai ka duba shi, sai ka ɗora shi a sikelin waɗanda yake bi. Idan ka ga su suka yi masa umarni, to in ka tashi sai ka ce ‘yan kaza kaza suke. Amma in ka ga mutum ya kauce, to sai ka dawo da shi ka nuna masa a'a fa, ba haka aka yi umarni da a yi ba, wannan abin ba daga gidanku ya fito ba, daga aljihunka ya fito. Wanda na yi bayani dangane da ƙanƙan da kai da rashin nuna kai wani ne, wanda kamar yadda na faɗi cewa ‘yan uwa su yi haƙuri, wannan ba halina ba ne. Amma abin da yasa nake yi a nan, saboda na fahimci da ban san wanda ya turo wannan abu ba daga cikin membobi na wannan guri, sai na ga kuma a'a shi ya zauna a cikin mota yana haskowa, kuma da ya gama sai ya turo mana nan. To da haka a nan zan mayan ma da amsa, a nan zan mayan ma. Amma ba na so idan aka yi wani abu a wani waje, nan guri ne muke yi na koyar da jama'a, na fahimtar da addini. Amma tunda an turo nan, nima a nan ɗin zan baka amsa. Ɗazu idan ba a manta ba ina karanta wannan littafi mai suna Tabsiratul Anami fi anna al-ilma huwa al-imam na Sheikh Ibrahim, wanda ina daidai gaba ne na naƙalin da Shehu yayi na zancen Imamu Sha'arani, wanda Imamu Sha'arani babban malami ne sufi wanda duk ƴan uwa sun sani. Shehu ya naƙalto zancensa saboda me? Shi ma ya yarda da zancen kuma ya sa shi ne ya zamanto hujja gare shi. To Shehu abin da ya naƙalto, ya naƙalto zancen Imamu Sha'arani ne wanda yake cewa ukhiza alaina al-ahd al-am min Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama an nubajjila al-ulama was-salihin wal akabir. Yace ukhiza alaina al-ahd, wato an riƙi alƙawari gare mu, al'am alƙawari na baki ɗaya duka, min Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wani alƙawari ne? An nubajjila ulama'a, da mu girmama malamai, wasalihina, da bayin Allah na ƙwarai, wal akabira, da kuma manya, dukkanin wanda aka ce ya girme ka. Shehu ya naƙalto zancen Imamu Sha'arani, ka girmama shi, musamman malami ko a'a wani bawan Allah, ko kuma a'a wani babba wanda kasancewa a haifa ya haife ka, dan ka gane cewa ba wai sai ɗan ɗariƙarka ba ko ba sai masu fahimta ɗaya ba. Sai ce walau lam ya'malu bi ilmihim, ko da su ɗin ba su yi aiki da iliminsu ba, dole ne ka girmama su. Kamar yadda shi wanda yake yi, to da yake idan na ambaci sunanka ma ba laifi, ni ma ka ambaci sunana Abul Fatih. Kai kake yi, kai a wajenka su wa'ancan malamai da ka ambata, kai a ganin ka ba sa aiki da iliminsu, saboda me? Fahimtar ku bata zo ɗaya ba. To Shehu a nan yake cewa walau lam ya'malu bi ilmihim, ko da ba su yi aiki da ilimin nasu ba, wajibi ne a kanka ka girmama su. Kaga Bin Baz da Uthaymin na farko sun shiga cikin ulama, kuma muna kyautata musu zato sun shiga cikin salihuna, muna kyautata musu zato. Sannan kuma akabir ne, kamar yadda Shehu ya faɗa, an nubajjilal ulama was-salihina wal akabira, duk sun shiga wannan gaba guda uku. Malamai ne, mutane ne na ƙwarai, sa'annan kuma manya ne, a haifa sun haife ka, ko ƙila ka ce ma sun haifi ta yi malamin ka ma sun haife shi. Shehu saboda ka gane bambancin, ba wai dole wai sai ya koyar da kai ba, sai ya ce walau lam ya'malu bi ilmihim, ko da su ɗin ba su yi aiki da ilimin su ba. Sannan Shehu ya ƙara cewa zancen Imamu Sha'arani ya ce wa naquma bi wajibi ilmihim wa huquqihim. Yace sannan mu tsayi, wa naquma, sannan mu tsaya, bi wajibi ilmihim, da wajibi na ilimin su, sannan ya ce kuma da haƙoƙinsu. Yace wa nakila amrahu ila Allah ta'ala, Sannan mu miƙa al'amarinsu zuwa ga Allah. Su ba su yi aiki da ilimin ba, saboda kai a fahimtar ka ba su yi aiki da shi ba. To Shehu ya ce kai ka tsaya da wajibinka da kuma haƙoƙinsu a matsayinsu na malamai, ka miƙa al'amarinsu zuwa ga Allah, saboda ba ruwanka, kai dai dole ne ka girmama su. Malam Shehu ya ce faman akhalla bi wajibi huquqihim, ya ce dukkanin wanda wato ya sarayar da wajibin haƙoƙinsu, ya ƙi tsayawa da shi, ya ɓata shi, minal ikrami, na daga mutuntawa, wata bijili, da girmamawa, ya ƙi girmama malaman duk da cewa ba su yi aiki da ilimin nasu ba, don kai a fahimtar ka kai ba su yi aiki da shi ba. To amma Shehu ya ce haka dukkanin wanda ya sarayar da wajibi na haƙoƙinsu na daga mutuntawa da girmama, ya ce faƙad khana Allah wa rasula, haƙiƙa ya ha'inci Allah da manzansa. Wannan zancen Imamu Sha'rani ne. Sheikh Ibrahim Inyas a cikin Tabsiratul Anami fi anna al-ilma huwa al-imam ya naqaltu, ya ce to duk wanda ya haka bai girmama su ba, bai mutunta su ba, ya ha'inci Allah da manzansa. Yace fa innal ulama'a, ya ce lalle malamai, nuwabu rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, ya ce su malamai wakilan annabi ne sallallahu alaihi wa sallama. Yace wa hamalatu shar'ihi, kuma masu ɗauke da shari'ar Allah ne suwa su malamai, wa khuddamuhu, kuma masu yi wa Allah hidima ne, karantarwa suke ko da yaushe. Wanda a yanzu wancan malamai da kake zagi ko kake cako su ne suka fito sun yi littattafan da kai malamin ka bai ba, wallahi sun yi littattafai da yawa birjik wanda mu kanmu muna karanta ma amfana kuma. Saboda me? Yace su ne suke ɗauke da shari'ar Allah, kuma su ne masu yi wa addinin Allah hidima. Yace famanistahana bihim, dukkanin wanda ya wulaƙanta su, ya wulaƙanta malamai, ya ce ta'adda zalika, hakan zai bayu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, zuwa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yace wa zalika kufurun, hakan kuma kafirci. Mutum ya ci mutuncin malami, in ji Shehu Ibrahim Inyass, da kuma zancen Imamu Sha'arani duk a haɗa zaka wannan ya ɗauko yake faɗi. Yace dukkanin wanda ya wulaƙanta malamai, to hakan zai bayi ne zuwa ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Yace wa zalika kufurun, hakan kuma in ya bayi zuwa ga annabi sallama, shi kuma ɗin kafirci ne. Yace wa qad mala ila zalika, ya ce man kaffara man qala an imamati alimin, ya ce wanda ya faɗa dangane da rawanin malami ya faɗi haka, to wanda ya kafirta wanda ya faɗi wani abu dangane da rawanin malami, shi ma ya karkata zuwa ga hakan, cewa ai abin zai bayi ne zuwa ga taɓa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, shi yasa sai ya karkata zuwa ga kafirta mutum. Shehu ne yake faɗi. Yace me? Hadhihi umaymatu alimin, ya ce wannan ɗan rau, kaga ya ce bit tasghiri, da wato tasghiri shine kankantawa, kace wato ɗan rawanin malami, inji Shehu fa, ya ce ɗan rawanin malami, rawani ne sai kace ɗan rawani, wato bai cika rawani ba. Shehu ya ce unzurhu, shi ya ce a dube shi ɗan rawanin malamin nan. Kaji Shehu ya ce wannan zai bayi zuwa ga kafirci. Yace kuma wa fihi, a cikinsa dai, ukhidha alaina al-ahd al-am min Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ce an riƙe alƙawari gare mu daga annabi sallallahu alaihi wasallama an nukarrima ulama'a, da mu mutunta malamai, da mu mutunta malamai, wa nujilli, an nukarrima ulama'a wa nujillahum, kuma mu kamba masu, mu ɗaukaka su, wa nuwaqirahum, kuma mu mutunta su, an gane, mu ga girman su. Shehu yake cewa wala nara anna lana qudwatan ala mukafa'atihim, Shehu ya ce ba ma ganin wannan ƙudura. Yace wala nara anna lana qudratan ala muka mu biya musu abin da muka yi musu. Yace walau a atainahu jami'a ma namliku, ko da mun ba su gaba ɗayan abin da muke mallaka. Yace wa khadamna humul umra kulla, ya ce kuma mun yi musu aiki hidima a dukkanin rayuwa. Sai ya ce wa hadhal ahad, wannan alƙawarin, ya ce qad akhalla bihi ghalibu talabatil ilmi, mafiya yawan ɗalibai na ilimi sun sarayar da wannan aiki na wajibin, wal muridina, da kuma waɗanda suke muridai fi tariqi sufiyyatil an, waɗanda suke hanya na sufanci. Gaskiya ne shehu abin da ka faɗa, mu ma mun ga haka, tabbas mun ga haka. Shehu ya ce wannan abin na wajibi akan malamai, ya ce tabbas waɗansu ɗaliban ilimi da kuma waɗanda suke muridai a hanya na sufanci, ya ce sun lalata wannan abin. Kuma haka ne shehu, mun gani. To zan ci gaba da daddannawa. Ka ji shehu abin da ya faɗa, sa'annan in na daddana kuma sai ka ji amsoshi. Wannan nasiya ce daga Shehu Ibrahim. Zan fara to mu ji daga inda ka bugo waya kake cewa za ka yi nasiha. To za mu ji shin nasihar kai ko kuma a'a kai ne dai ka faɗa shi kai, don yana da kyau mu ma adalci. Farko zan fara dannawa wannan abu da shehu ya faɗa na mutunta malamai, ya ce ko ba su yi aiki da shi ba. Abul Fatih, shin kayi shi? Tsaya mu ji yadda kake ca da Ibn Baz. Tsaya.
Babu shakka waɗannan biyu, ɗaya daga cikin su dai Allah ya sharrafa shi da cewa mun san shi, Allah ya girmama shi ta hanyar mun san shi, saboda ya yi zama da ɗaya daga cikin ƴan uwanmu, Malam Junaidu, sun zauna tare da shi. To a lokacin albarkacin Malam Junaidu ya sa an ɗan san fiskarsa, wani yaro mai suna Alkanawi da sauransu haka. To amma shi ɗaya yaron da ake magana kansa mai suna Hamisu ne ko wane ne, ban riƙe, ban san shi ba, ban san ya fiskarsa take ba, ban san ya kalarsa yake ba, ban san ya mustawansa addini yake ba, ba ni da alaka da shi. Amma tun da shi ma ya gwada yana da kwanci zai iya tattauna da mu ba, har yana cewa kamar shi Alkanawi, yana magana kamar ko shi Alkanawin ne ko ɗaya daga cikinsu, wai ya yi karatu a jami'ar Faisal da take Saudiya. To ba jami'ar Faisal ba, da Faisal din ma mu za mu iya tattaunawa. Wallahi da Bin Baz da Usaimin za mu tattauna, ballantana malaman ku, ballantana kuma ku ƴan yara da kuke rarrafe a cikin al'amuran. Ba laifi ba ne.
To kun ji yanda ya faɗa da bakinsa. To kaga yanzu a nan abin da shehu ya faɗa mun gan shi a zahiri. Tabbas shehu da ya ce daga cikin muridai, daga cikin ɗaliban ilimi akwai wanda suka ɓata wannan haƙƙin. To wannan yana daga ciki Abul Fathi. Ka ji abin da yake cewa ko da Ibn, ko da Uthaymin ne za su iya zama, ko da Faisal ɗin ne ma za su iya zama. Shehu ya ce wajibi ne, an riƙe alƙawari ne daga manzon sallama, dole ne ka girmama malamai da manya. Kaga amma kai ba kai ba. Shi yasa wannan kenan. Ka ce Bin Baz ko shi ne, ko ka ce hatta ma shi wancan zaka iya zama da shi ko? To za mu ƙara ji kuma wannan kenan. Sannan abin da yake a nan kafin ne gaba, kana cewa yara yara yara, to tsaya shehu ya baka amsa. Shin a zancen ilimi akwai ya wai ana yara yara? Tsaya shehu ya baka amsa a littafin mu ji. Ai ka san abu da yake mutane, shi yasa baka wannan shehu yawwa na zancen yaro ba a zancen, in dai abin ilimi ne ba a zancen yaro. Tsaya shehu ya baka amsa. Shi ma ya naƙalto ne daga wani littafin cikin abiyat, irin diwanin Imamu Shafi'i, irin zantuka dai na malamai da yawa abiyat. To a nan kai wannan Tabsiratul Anami fi anna al-ilma huwa al-imam, in ka duba shafi na 57, shehu daidai farko ya kawo su abiyat, ya ce ta'allam idza ma kunta lasta bi'alimin wa laysa akhu ilmin kaman huwa jahilu wa inna saghira al-qaumi wal ilmu indahu kabirun idha iltafat alayhi al-mahafilu wa inna kabira al-qaumi in kana jahila saghirun idha ruddat ilayhi al-masail. Wannan mai baitin ya ce ta'allam, kai ilimi, ka koyi ilimi, idza ma kunta lasta bi'alimin, Idan kai baka kasance malami ba, ka koyi ilimi. Yace walaysa akhu ilmin kaman huwa jahilu. Yace dan uwana, bu zai yiwu ba wanda yake da ilimi kamar wanda yake jahili. Girma ne abin? A'a, sai ce wa inna saghiral qaumi, lalle ƙarami a cikin mutane, wal ilmu indahu, akwai ilimi a wajensa. Tabbas dai mu ba za mu ce muna da ilimi ba, amma jama'a su ne za su yi bayani. Amma dai ko kaka ko iya baki muka iya tayarwa mu karanta Alƙur'ani, aiko ba za a ce mana jahilai ba. Yace to wa inna saghiral qaumi, ƙarami cikin mutane, wal ilmu indahu, akwai ilimi a wajensa. Yace kabirun idan tafat alaihi al-mahafil, babba ne yayin da aka yi tattaki aka zo wajensa ana wa zaka ji ya zama babba, saboda ba wai a irin sa kaya ba ne, ko ba a ƙiba ba ne, ko ba a tafka rawani ba ne. A'a, al-ilmu fi sudurir rijali, a ashhadu bi jahalin fi majlisin wa ilmiya fil baiti mustawda'un, idza lam takun hafizan wa'iyan fajam'uka lil kutubi la yanfa'u, bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilm. Anan yake. Dan haka ba wai a irin ƙiba ba ne ko a yara ne, yara ne. Wannan ba magana ba ne na ilimi, wallahi magana ne na bakin mai shayi. In ka zauna ka sha shayi ka ƙoshi, sai ka je kai tai ka zagi kowa, ka ce ba wanda ya iya, ka ci mutuncin kowa. Wannan kana nuna mana tabbas a haka za ku kare ɗariƙar Tijjaniya. Wallahi ba za ta karu aka ba, dan duk mai hankali ya san waɗanda suke da dalili ba sa hayaniya, waɗanda suke da dalili zuwa ake a baje. To wannan kenan. Kaga wannan da kake cewa yara ne ko kaza ko kaza, to Shehu ya yi ma raddi. Sannan mu je gaba. Ka ce kana wai shi wancan baka san shi ba, wai ko da Faisal ne za ku buga. Sannan daidai wannan gabar ka ce wai shi Alkanawin ne ko wani ya ce Jami'atu Malik Faisal yayi, to ai ko Faisal din ne ya fito. Farko ba mu ce ma wai mu mun je jami'a ba, sai da ka fito kai iƙirari, kai hayaniya, ka nuna kai ka cika, sannan muka fara. Amma tun da nake koyarwa a nan ba wanda zai ce wai ko ni na ce na je jami'a ko ni na ce na yi karatu, saboda la sukuta li ma'radil kalami. Wannan na san ƙa'ida ce wacce ba irin taku ba, yawa tamu ne ɗaliban shari'a. La sukuta li ma'radil kalam, ba a shiru. An gane, a wajen da ya kamata a yi bayani, ce kai ɓarawo ne, dole ka ce ni ba ɓarawo ba ne. Ka yi kaza, dole ka ce ban ba. Ba kai karatu ba a wajen in ka ce kayi kayi daidai, saboda la sukuta li ma'radil kalam. Dan haka wannan abu da kake faɗi cewa kana da awa kai ka wannan, za mu ci gaba. Sannan abu na gaba, ka yi magana na abubuwa da yawa. An gane? Ka ce ka bugo ne don a ce wai a
Suna batun cewa a yi muƙabala, a yi muƙabala, a yi muƙabala. To abin da yake akwai matsala guda biyu a nan. A ba ni da mushkila kwata-kwata da dukkan wanda za yi muƙabala da shi. Babba ne ko ƙarami ne ko kaki ne yanzu aka haife shi, in yana challenging din Tijjaniya akan wani abu, in yana ganin zai iya gwarawa da mu, ya fito. Ya fito. Bai magani.
Shikenan.
Ya fito.
Shikenan.
Ciwon sa bai magani tare da cewa kana ji, sarki zaki.
Duk kowane ne kace, kowane ne kace, kowane ne.
Cewa kana ji, saurare sarki zaki.
Eh, muna sauraron ka.
Tare da cewa su waɗanda suke kira suna magana, har a zuciyarsu sun san mu ba sa'annin su ba ne. Wannan shine ta hakikatan. Sun san mustawan karatun mu da nasu ba ɗaya ba ne. Ba muna faɗa don alfahari ba, muna faɗa don abin da yake waƙi kuma ta bisan bini mai wala fakara. Hatta wanda suke kira malamin su, shi ma ya san ba su abu ba ne, ba su ba. Wanda suke cewa malamin su, wallahi yana da itikadi a zuciyarsa 100% ya san ba su abu ba ne. Ko wajen jan bakin, ko wajen fahimtar, ko wajen karatu, ko wajen yawan littattafan, komai Allah ya fifita mu a wannan ɓangaren sama.
Mai zan farawa sannan zuwa.
Amma idan mutum yana ganin cewa ya yi kwari, yana ganin kafarsa ta ya fara dabo dabo a harkar karatu, yana ganin zai iya karawa da mu, ba laifi, ba laifi. Fili ne, ayyana maudu'i, zana ka zo.
Wasali, na yi kaza. Wannan ana samu daga wajen malaman da suke na sama da mu, ba zalla ce, alƙalami tana da zalla, kowa yana baki, harshe yana da zalla.
Kowa, kamar kan da Malam Alkanawi ya faɗi, ba kowa na mistake. Haka nan ya faɗi.
Yawwa, kowa yana mistake, amma akwai mistake ɗin kuma, Sarki Zaki, daga kayi kana yi, ana ji kawai wannan mistake ɗin an san baka sani ba ne, jahili ne kai. Bari in ba da misali.
Na'am.
In ba da misali.
To.
Misali, ɗaya daga cikin malaman su da ake mai magana ya ɗauko littafi a hannunsa, Almawahibul Ladunniya, wannan littafin ya ɗauko sa. Wannan littafin da ya ɗauko sa, sai ya zo yana cewa ga fa littafin a hannunsa, kuma yana ƙoƙarin ya gwada ya karanta da yake ciki, amma yana cewa Almawahibud Duniya, Almawahibud Duniya. Kana jin wannan, ka san kawai
Mana Abul Fatai.
Ban kuturu ya shigo ya yi da ka.
Mana Abul Fatai, Mana Abul Fatai, na ga ɗan waye waye salafiya suna da cewa yau an nemi kamar haɗin kai ne.
Rufe magana na minti 2 kacal.
Eh, a wai zancen ka na yau wai yana zafi a kansu, wai bi ma'ana yau da yau a sassauta cewa kamar a tunda yau ana neman haɗin kai ne, kamar ya je musu kamar da
A dama mu muna neman haɗin kai. Wato Sarki Zaki, kana ji? Ba bakin zafi ba ne, tun wancan karan nake son in ba mutane uzuri.
Na'am.
Kowa da irin yadda Allah ya yi shi yake maganar sa. Kaga yanzu bari in baka misali.
Very Na'am.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A hadisi aka rawaito.
Na'am.
Idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana magana, ta akuzuhul hidda, zafi takan ɗauki annabi. Annabi zaka ga yana zafi, yana gumi, yana buga yatsunsa, babban yatsarsa ko sababarsa yana buga ta a tafin hannunsa. Wa'azi kuma yake yi, amma zaka ga kamar yana wa'azin yana yin irin wannan, tare da cewa a duniya babu mai sauƙin hali irin Sayyidina Rasulullahi Amma su sahabbai sun fahimci manzo Allah ya tafi da su.
sallallahu alaihi wasallam.
To yanayi na ne, ni in ina magana haka nake magana.
Oh, wato jama'a, ina zuwa, bari ya explain ma jama'a. Jama'a, wato Sheikh Abdul Fatah na wai shi ba arrogant person ba ne, amma kan da yake magana kenan. Amma wato wannan kuma ya ba da wannan uzuri, wai shi ba arrogant person ba ne.
Sannan kuma Sarki Zaki.
Na'am.
To, kaga a nan wallahi ka gyara, ka ce kai yanayinka ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi umarni da abu da sauƙaƙawa da taushi. Na karanto ma ayoyi da yawa a shekaran jiya, amma kai kana yanayinka ne. To ina imani? Kowa in aka ce a bashi da yanayinsa, to me amfanin saukar da Alƙur'ani? To kowa sai ya tafi akan yanayinsa yanda yake, ba shi da amfani kenan. Amma saboda Alƙur'ani ya gaya ma in kana da wani hali ka canja, Manzo sallama ya gaya ma in kana da wani hali ka canja. Wannan kuma shine san Allah da manzansa na haƙiƙa. Amma manzo sallama yana ka ai abu, kana cewa haka yanayi, wai ai kai haka wai yanayin ka yake. Kuma abin da ya fi wannan ɗina, sai kuma ka ɗauko hadisin manzo sallama kake so ka ce manzo Allah ma haka yake. To wallahi manzo Allah ba haka yake ba. Kai a ko ina haka kake, ka tuɓa wannan yanda ka san ku kawa ake, har da tuɓa wannan hula da wannan, ba hayaniya ba ne, ba kokawa ba ne, ba wai a'a, baki ne ke magana. Amma kana yi wannan wa kana haka haka ake karatu, haka ake karatu, haka ake karatu. Wai kai wai yanayinka ne, ga manzo Allah yana hana abu, amma kai yanayinka ne. Kuma wai ya ce wai haka manzon Allah yake. A'a, manzo sallama yana da hali guda biyu. Shine akwai inda yake shidda, akwai kuma inda yake sauƙaƙawa. Shi yasa Alfazazi ya ce fasasa bizakal khalqa linan wa shiddatan, sai ya shugabanci halitta da haka manzo sallama linan gurin tausasawa, wa shiddatan kai kawai tsanani, kai ka ce haka kake koyaushe kenan. Kuma wai sai kake so ka kafa hujja da manzon Allah. A'a, shi yasa ba wai istidlalin ba, a'a, in dalilin ya tabbata, dalalatu ala al-hukm. Shin abin da kake so ka ce ka kara halayyarka wacce Allah ya hana, manzon Allah ya hana, shin wannan hadisin yana goyon bayan ka? Aka baya goyon bayan ka ko da daɗe, saboda shi manzon sallama ba haka yake ba. Wannan ne sunnatin nabawiyya din, shine sunnatin nabawiyya. Manzon Allah ya ce ga yanda za ka ce kai haka kake, kai haka halinka yake. A'a, abin da ake nufi da sunna aiki da abin da manzon sallama yayi bayani. Ko da kana da wata ɗabi'a haka yake, to imaninka da kuma aiki da sunnarka sai ya canja ka. Ba ka so, amma sai ya canja ka. Saboda me?
Ka fifita abin da manzon sallama yake so. Shi yasa Alqadi Iyad a cikin Kitabun Shifa bi Ta'arifi Huquqil Mustafa sallallahu alaihi wasallam yayi fasali guda na alamar san manzon Allah sallama. Yace faslun fi alamati muhabbatihi sallallahu alaihi wasallam. Yace i'lam anna man ahabba shay'an atharahu wa athara muwafaqatahu, wa illa lam yakun sadiqan fi hubbihi wa kana mudda'iyan. Yace fas-sadiqu fi hubbin nabi sallallahu alaihi wasallam man tazharu alamatu dhalika alayhi. Yace wa awwaluha al-iqtida'u bihi wasti'malu sunnatihi wattiba'u aqwalihi wa af'alihi wa ta'addubi bi adabihi, haddai zuwa ƙarshe da ya gama ya ce wa shahidu hadha qawluhu ta'ala qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Yace faslun, fasali, fi alamati mahabbati sallallahu alaihi wasallam, cikin alamar san manzon sallama. Wace irin alama za a gani a ce wannan yana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Yace i'lam, ka sani, anna man ahabba shay'an, lalle duk wanda ya so wani abu, atharahu, zai fifita wannan abu ne. In ka so abu sai ka fifita wannan abu. In ka so manzon sallama sai ka fifita manzon Allah akan kowa. Sannan kuma ya ce wa athara muwafaqatahu, zai kuma fifita ya ga ya dace da wannan abun. Manzon Allah ya ce kakkai haka, ka zamanto mai kankan da kai, ba jiji da kai ba, kakkai alfahari ga wani. To koda kana so ka yi alfaharin, ka fifita dacewa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Shine wa athara muwafaqatahu. Yace wa illa, idan kuma ba haka ba, kana zaɓin ra'ayinka, ka ce haka halinka yake, manzon Allah ya hana, Allah ya hana, ka ce kai haka kake. Yace lam yakun sadiqan fi hubbihi, to bai kasance mai gaskiya ba gurin sansa. Wa kana mudda'iyan, ya ce kawai da awa yake, a baki yake faɗi. Yace fasadiqu fi hubbin nabi, mai gaskiya cikin san manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ya ce man tazharu alamatu dhalika alaihi, shine wanda alama hakan ta bayyana a jikinsa, a gani a ayyukanka, a gani a zantukanka, a firicinka, a ma'amalarka. Yace wa awwaluha, na farkonta ita alamomin, ya ce al-iqtida'u bihi, koyi da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ba haka halin manzon Allah yake ba. Wallahi duk wanda ya zauna da manzon Allah sallama, saboda haƙurinsa da juriyarsa da daɗin maganarsa, in yana magana dalla-dalla yake. Malamai suke cewa, ko a ruwayoyi na athar ake cewa, zancen manzon sallama ya kasance faslan ne, wato in ya kai ka iya ƙidanya wannan ma har wannan harafi da ke yin magana da shi, saboda dalla-dalla yake, ba hayaniya yake ba, ba ihu yake ba, ba ta da jijiyoyin wuya yake ba, ba alfahari yake ba. Suka ce ka iya irga harfan saboda nutsuwarsa sallallahu alaihi wasallam. Allah ka banmu da masoyinmu, Allah kuma ka sa mu koyi da shi. Kaga alama na farko na san manzon sallama al-iqtida'u bihi, koyi da shi sallallahu alaihi wasallam. Kaga duba, an je Ta'ifa, ya tafi Ta'ifa yayi musu da'awa su zo su karɓi addinin Allah, suka ƙi karɓa. Bayan sun ƙi karɓa, sa'an nan ya taho hanya suka haɗa shi da wawaye da mahaukata da yara, suka ringa jifan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka duba fa, jini ya faffasa masa kai, suka yi masa rotse, jini yana ɗibansa har sai da takalmin ƙafarsa ya manne sallallahu alaihi wasallama da takalminsa da tafin ƙafarsa. Jini na ɗiban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Yana ɗaga kansa ya ga mala'ika Jibril a girgije, ya yi masa sallama, ya ce Allah ne ya aiko ni. Ya ce ya nema sallama yana gaishe ka, kuma a gefe na ga mala'ikan iska na. Mala'ikan iskan ya yi masa sallama, ya ce Allah ne ya aiko ni, ya ce duk abin da ka yi umarni a yi sallallahu alaihi wasallama. Ya ce ya ma'aikin Allah, ka yi min izini iska in aiko da iska gaba ɗaya ta halakar da su. Amma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai ce a'a, Yace Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamun. Yace ina so ta tsatsan su a samu inda za su bauta wa Allah. Haka mala'ikan duwatsu shi ma ya zo. Ka duba haƙurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka ce haka kake, ka yi da a wasan manzon Allah, ka ce kai haka halin ka yake. Shekaran jiya hadisai nawa na janyo ma. Manzon Allah ya hana alfahari sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Alqadi Iyad ya ce to in ka ga mutum bai fifita abin da yake so ba, bai fifita ya ga ya dace da wannan abu da yake so ba, ko da yana da ra'ayi a zuciyarsa, saboda ka'idar imani kamar yadda Allah ya faɗa cikin suratul Ahzab, wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran ay yakuna lahumul khiyaratu min amrihim wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Allah ya ce bai kamata ba ga mumini namiji ko mace, Allah da manzansa su hukunta wani al'amari su ce ga yanda za a yi, sannan ya kasance yana da zaɓi, suna da zaɓi daga gurin kawunansu. Haka halinmu yake, ni haka nake, kaza kaza, ga manzan Allah yana hanawa, Allah yana hanawa, kana cewa haka halinka yake. Allah ya ce duk wanda ya saba wa Allah da manzansa, wa man yasallaha wa rasul faqad dhalla dhalalan mubina, haƙiƙa ya bata bata mabayyani. Allah ya ce fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Allah ya ce ba haka ba ne, na rantse da Ubangijinka. Allah ya ce bu za su yi imani ba sai sun sa ka ka zamanto mai hukunci a tsakaninsu, su bayi kenan, sannan ka zamanto mumini. Ka jira manzo Allah ce ga yanda za a yi, kuma in yayi kar ka ji karshashi ka aikata. Allah ce fa idza, Allah ya ce idan ka zartar hatta yuhakimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan, sa'an nan ba su ji wani karshashi ko damuwa a cikin zukatansu ba. Wa yusallimu taslima, su miƙa wuya, miƙawa su sallama. Haka Allah ya ce ayi, haka manzo sallama ya ce ayi. Shi yasa aka karanta ma aya, muminai suna ƙara imani yayin da aka saukar da aya suka yi aiki da ita, saboda suna da wata ɗabi'a wacce Allah ya hana sai su sauka su batta. Ka duba cikin suratul Tauba, Allah ce wa idza ma unzilat suratun faminhum man yaqulu ayyukum zadatu wa hadhihi imana fa amma alladhina amanu fazadatuhum imanan wa hum yastabshirun wa amma alladhina fi qulubihim maradun fazadatuhum rijsan ila rijsin wa matu wa hum kafirun. Idan aka saukar da aya sai munafikai su ce ayyukum zadatu hadhihi imana, waye daga cikin ku wannan aya ta ƙara masa imani? Allah sai ya ce fa ammal ladina amanu fazadatuhum imanan wa hum yastabshirun, saboda aiki suke da shi, suna da wani ra'ayi sai su banna su, sai su zo abu abin da Allah ya ce, abu abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce. Shi yasa Allah ya ce muminai wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Ana ga yanda manzon Allah ya ce, kana haka halinka yake. To Alqadi Iyad ya ce alama na san manzon Allah na farko al-iqtida'u bihi. Ba wanda ya kai manzon Allah haƙuri, ba wanda ya kai manzon Allah gaskiya, ba wanda ya kai manzon Allah amana, ba wanda ya kai manzon Allah cika alƙawari, ba wanda ya kai duk wani ɗabi'a ta nagarta ta tattare a halayen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kamar yadda Hassan ke faɗi ya ce wa ajmalu minka lam tara qattu aini wa akmalu minka lam talid nisa'u khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka'annaka qad khuliqta kama tasha'u. Haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake. Dan haka kai istidlali ka ce wai haka halin ka yake, kuma ka ce haka halin manzo Allah yake, wallahi ba haka yake ba, ba haka yake ba. Manzo sallama ya fi kowa haƙuri. Anas ya ce na yi hidima ga Annabi Muhammad sallama, ina gidansa tsawon shekara 10, amma bai taɓa cewa wani abu ya ce kai cu saboda wani abu da ya ce na aikata ban aikata ba, ko da wani abu na aikata ya ce me yasa kai kaza, saboda haƙurinsa. Kawai san manzon Allah a baki yake, ka faɗi shikenan ka sha aiki, imani ne, sai Allah ya jarraba ka.
Afa hasiban nasu an yi wannan Allah yake cewa a cikin suratul Ankabut, alif lam mim, afa hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Kawai shikenan daga ka faɗa na yi imani. A'a, shi yasa akwai alama. Shi yasa alqadi ya ce al-iqtida'u bihi, koyi da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wasti'malu sunnatihi, da kuma aiki da sunnarsa shine alamar sansa, wattiba'u aqwalihi wa af'alihi, da bibiyan ayyukansa da zantukansa. Kaji yaya manzo sallama yake haƙuri, yaya yake kaza, yaya yake kaza. Manzo Allah ba dan hayaniya ba ne, wallahi ba dan hayaniya ba ne. Kuma manzon Allah ba mai cin mutunci ba ne, manzon Allah ba mai girman kai ba ne, wallahi manzon Allah ba mai nuna fifiko ba ne. So nawa ake rawaito hadisai saboda kankan da kansa, yana cewa la tufaddiluni alal anbiya, kakku fifita ni akan annabawa, tare da cewa shine shugaban dukkanin wani dan adam. Yace ana sayyidu waladi adama wala fakhr, wa ana awwalu man tanshaqqu anhu al-ard yawm al-qiyama, wa awwalu shafi'in wa awwalu mushaffa'in, sallallahu alaihi wa sallam. Ka zo kai abinka kuma ka fake ka ce ai manzo Allah in yana wa'azi har bubbuga hannu yake. Fasasa bi zakal khalqa linan wa shiddatan. Muhammadu Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum. Ya ayyuhallazina amanu man yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahum adhillatin 'alal mu'minina a'izzatin 'alal kafirin. Sannan kuma abin da kake faɗi ce wannan, kaga yanzu wannan a nan za ku ji zan sa na gaba. A nan ya fito har sarki yana tambayar ka, kana aiko izala ce ta yi kaki, kowaye ya fito, sarki yana maimaita kowaye. Kuma ni ba ni na gayyace ka ba, kai ne ka gayyace ni, kai ne ka gayyace ni, ka ce kowaye ya fito, ka ce duk ƙanƙantarsa. Da kaji ina jin abin da ya firgita ka sa larabcin nan da aka ce da larabci, shi yasa ka firgice. Kuma mai kai da awaka iya, mu mun yi da'awar mun iya larabci ne, mun yi da'awar mu mun yi da'awar mun iya larabci ne, mu mun yi da'awar muna da ilimi ne, kai ne ka janyo. Sa'annan kuma bayan an zo kuma kace wai in faɗi topic, in je in zana, duk jama'a sun ji muryarsa a yanzu, wai in je in zana, shi ya taso cewa kace kowaye, shi yasa na sa Malam Nura. Kaga zan yi da kai, sa'annan ka yi da Malam Nura. Kuma kace in je in zana, shi yasa na je ni kuma na zana ɗin. Sai bayan na zana za ka yi bayani a nan, za ka fahimci su jama'a masu jin za su fahimci cewa to kai tabbas kai akwai masu juya ka. Dan zan sa a wannan bayanin da ya na cikin mota, wai za ku ji yana ai wa'yansu dai sun ce kai ya kula su yara ne ko kaza. Kai baka da ra'ayi na kanka. Waye ce da kai ka zo ka ce za kai, ka ce kowaye ya fito, ka ce ko izala ce ta yi kaki, in dai kakin yana magana za ku komai kankantan mutum, ai kaza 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 kaza. To ina jin wayanda suke jin mu ne suke tunanin yaran nan, shi yasa kuma wai sai ka fito kake ba mu sharadi. Kai ne fa kai kira kace kowaye ya fito komai kankantarsa za ka yi. Wai kuma a cikin mota sai kake faɗi wai yanzu wai idan wai na tattauna da ku ban yi muku adalci ba, mu muka ce baka man asqata haqqahu saqat. Duk wanda ya sarayar da haƙƙinsa, haƙƙin ya waɗi. Haƙƙinmu ne ko mu ce kai baka yi mana adalci ba, to mun sarayar, mun yafe, ka yi mana adalci ka fito. Oh, haka kawai zan ƙara sawa, haka zan taima sai wannan a gobe ma za mu ƙara yi. Haka kawai idan za ka faɗi sai ka tace, sai ka yi tunani, kada ka zo kana tufka da warwara ko sati ba a yi ba. Kun dai ji yanda ya ce koma wane ne, sannan ya ce ka fitar da topic da maudu'i ka je ka zana, shi yasa ni ma na je na zana. Kai ne da bakinka ka ce in zana. Sannan kuma ‘yan uwa ku yi haƙuri, Zaka ga yanda yayi bayani, saboda abin sai ka ji idan aka wannan, wallahi sai ka ji abin kamar abin dariya kamar wannan. Tsaya mu ji nan, ku ji me yake cewa.
Sannan batun mishira ta gaba. A na ga yan uwa kamar yadda ka faɗa a fejin ka.
A mun ji nan, mun ji nan, mun ji nan, mun ji nan, mun ji nan ai. Za mu ji, ba wannan muke so mu ji ba. Yawwa.
Sharuɗa biyu in ta kai kuma zan sauka sharuɗa biyu ma in bar ƙwaya ɗaya.
Za ku
In sun cika mun wannan sharaɗin, na rantse da zatin Allah, wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, na rantse da sarkin da ya tsayar da sammai ba ginshiki, wallahi za mu yi wannan muƙabala. Sharaɗi ɗaya kawai ba na biyu za su cika mu. Wani sharaɗi ne? Sharaɗi na ɗaya shine su a yadda suke ba musu adalci ba su dumfare ni bayan ga shi wannan Musa Yusuf Hasidu Sunnati. Musa Yusufu shi ma dai bisa maneji muke kula shi, bisa maneji muke kula shi. A ce ya turo su suna mazaunin yaransa su ƙetare shi, duk da shi watakila na taɓa yin magana a kansa, ina tsammani shi na taɓa yin karatu a sau biyu a kansa, saboda shi kaga wannan na san shi, na yi magana a kansa. To sharaɗi dai shi ne ku turo mun Malam Yusuf Hasidu Sunnati mu fara sharan fage da shi, sharan fage akan maudu Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine sharadi na biyu. Sharadi na na farko, Yusuf Hasidu Sunna kawai ku turo shi. A gaban kallahu ga Abul Fati mun same shi, za mu yi muƙabala da shi, kuma gashi lallai ya amsa muƙabala, kaga nama ta samu har gida. Amma ya sa sharadi, ya ce aka maka Allah sai ka zo an fara dan tattaunawa da kai na yan wasu mintuna ko yan awanni, sawa'un da Larabci ne ko da Hausa, shi na ɗauke mai da Larabci.
Ka ji fa, a yanzu ya ce wallahi ba ka son kai, saboda ka san shi ba zai kula ka ba. Shi yasa sai ka ce sharaɗin yi da mu sai shi ya fito kayi da shi, saboda ka san ba zai taɓa yadda ba. A kakkai jama'a wayo. Wallahi har mabiyanka akwai masu hankali, masu tunani. Kakkai musu wayo. Ka ɗau wani sharaɗi da waye ce da ka san da wannan sharaɗin, ka ce ko ma waye ya fito, ka san akwai malamin namu. Haka ke cewa ko izala ce ta yi kaki, ka san da shi. Amma kake cewa ko ma hasarki yana ce ma ka ce kowaye, ka ƙara kowaye, ko izala ce ta yi kaki. Da ka san da malamin namu. Wai ai yanzu idan ka wannan ai ba kai mana adalci ba idan ka ƙetare mu ga man asqata haqqahu saqat. Haƙinmu ne ko kai mana adalcin ko to mun yafe. Kuma kace wai shi ya turo mu, wallahi Malam Asadus Sunnah bai san ma na sanar da cewa za mu yi muƙabala da kai ba, wallahi sai daga baya. Kace kuma shi ya turo mu. Kuma abin da ke ɓatar rai shine, wallahi in na auna ka duk zantukanka, in na auna ayoyi ne da hadisai suke zo min aka in ga ai zancenka ya saba waccan aya, zancenka ya saba wancan hadisi. Yace wai hasidu sunnati, wai Malam Yusuf hasidu sunnati, ka saba wa faɗin Allah. Ya ayyuhal ladhina amanu la yaskharu qaumun min qaumin asa an yakunu khayran minhum ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. Haka Allah ya ce wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab, sunansa hasidu sunnati. Wama kana li mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an Ay yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان ومن لم يتب ومن لم يتب ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. Haka wallahi duk zancen ka sai in ji hadisi can ka take shi, aya can ka take ta, kana da'awa kuma a matsayinka na malami. Ya ayyuhallazina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabura maqtan 'inda Allahi an taqulu ma la taf'alun أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون أفلا تعقلون أفلا تعقلون وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهاكم عنه إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهاكم عنه إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله. Haka Allah ya ce. Wallahi sai in ga abin duk wani aya sai in ga ka take ta, ka faɗi wani abu daban. To kun ji abin da ya ce. Ya ce hasidu sunnati wala tanabazu bil alqab. Kuma Allah ce la yaskharu qaumun min qaumin asa ay yakunu khairan minhum. Magana ilimi ake, ba zancen aibatawa. In dai ka ji mutum yana aibatawa, dalilan ne suka ƙare. Sai ya hada da hayaniya, sai ya hada da aibatawa, sai ya hada da suka, sai ya hada da zagi, sai ya hada da kokawa, sai ya hada da daga sauti, sai ya hada da tuba hula, sai ya hada da kaza. A'a, amma in kana da adilla wannan kai a hankali, saboda in ka ji mutum yana hayaniya yana wannan, to baya ciniki. In dai a kasuwa ne yana ai kowa ayi hayaniya. A'a, wanda yake da abun siyarwa ya ga ana siye, lallabawa yake. Kaga yanzu kai da kanka kake faɗi, kai ne kace fa mun wannan, kace duk wanda zai ya je ya zana. Shi yasa ni ma naje layin wannan shafin Rasulun Amin na zana, saboda kai kace in je in zana, kowa ya ji. Sannan kuma ka yi bayanin cewa wai shawara wai ka zo ka bayar a wajen. Tsaya mu ji yadda ka ce shawara ka zo ka bayar. Shiri ake na haɗin kai. Kai dan Allah bai kamata masu bin ka su yi tunani ba. Shiri ake na haɗin kai. Ƙaƙa za a yi a haɗa kai a matsayinmu na musulmai? Tun da aka fara shirin ba a yi hayaniya ba. Tun da aka fara shirin kowa zuwa yake ya faɗi shawararsa, ya faɗi kaza. Kai ba za ku mabiya ba za ku tambayi ƙwaƙwalwarku ba, me yasa sai da ya zo aka yi hayaniya? Idan bayan zuwansa aka yi hayaniya, akwai wani wanda daman ɗan hayaniyan ne a ciki, to bai samu sa'an yi ba, shi yasa sai da ka zo sai ya yi hayaniya. Kuma akwai ballantana kuma babu, dan ba wanda ya wannan. Sannan ka fara shiri a nan Rasulun Amin, ka fara sawa jama'a su ne mana surutu, ka zo ka sa ashe wannan duk sharuɗan da ka ringa sawa, na rantse da Allah tsoron tambaya yake. Shi yasa kana fara magana sai ya rikirkice, ya ringa ai kaza kaza, yana saboda tsoron tambaya yake. Wanda kuma kace wa yaro ai ya zo ya yi shirin, kaga yanda ya antsi ba wani sharaɗi da ai kaza kaza, wai sharaɗin kaji wai lalle sai ka ce a'a shi Ibnu Taymiyya ka yadda ƙarya ne ko ba wannan. Abadan Allah, abadan Allah. Kuma har yanzu fa muna bin ka bashi. Ya kamata waɗanda suke bin ka su fahimci ko kai waye. Wallahi ka ce zaka ka littattafan nan na Ibnu Taymiyya wanda ne ma magana kace a sa zaka kawo, har yanzu fa baka kawo ba. Kuma inda a ce ku za ku yi kanku adalci mabiyansa, sanda Malam Nura yake ta maimaitawa ai ba littafin da ya kawo, ai bai kaza kaza, Wallahi in san gaskiya yake, in ni ne na san akwai littafin a take a wajen, wallahi sai na bugo waya in ce to ga littafin, yaya za, amma sai kai shiru. In ni ne zan yi muƙabala ko a ce na yi wani maudu'i na tattauna, sa'an nan wani daga cikin wani site ɗin na san cewa rana kaza zai zo, na san kuma na yi akan wannan topic ɗin, wallahi duk da yanda sanda Malam Junaidu muka zauna da Malam Junaidu ya ƙara komowa ya ƙare akan topic ɗin, ina kan hanya amma sai da ni kira, ina kan hanya kuma duk da haka sai da na samu wani gaba na karatu, saboda na san abin da muka tattauna shi zai ƙara maimaitawa. Amma na fahimce ku, wallahi na fahimta. Duk sanda muka zo muna shiri, ku kan ba kwa bugowa, wallahi na lura da wannan. Ku malaman naku ba sa zuwa su bugo, ni ne kuka ce ina takura muku. Har ana magana wai idan wannan topic wai Alkanawi yana ɗauko wani littafi, yaya ba zan ɗauko wani wai littafi ba? Kai da baka fada littafi ba, ni gashi a rubuce ka ce ai Albani ya ce kaza, ka zo ba wani ka ce a shafi na kaza. Kuma ku san wani abu, shi yasa wannan, kuma shi yasa shawarar da na baya, dukkan wanda zai zo ya zo ya zauna ya topic kowaye, in zai magana akan wani ɗan wani aƙida ya ɗauko littafin. Saboda irin littattafan su Ibn Taymiyya wallahi ba lalle ku iya siye ba. Majmu'ul Fatawa har guda nawa ne? Wani kake samun sa yana kaiwa 29, kai wani wallahi wani yana kaiwa 38, mujalladi ɗaya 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 ɗaya. Waye zai iya siya a cikin kawai sai ka zo ka ai kaza kaza an ce kaza an yi kaza. A kaddara babu shi a wajenka, ka ɗauko ne a Google. To in ka san za ka yi karatu, turo da shafukan, sai ka tura wa sarki, sai ya sa a shafi kaza, kamar yadda ni nake. Kafin na fara magana akan littafi zan fara tura shi in ce to ga wajen nan, har rubutu nake yi a jikin littafi na da bayro, in ja layi a wajen sannan na tura, saboda in na faɗa ka je ka gani a wajen. Amma kawai sai wani ya zo ya zauna sai ya ce ƙoshi ai kaza kaza an ce kaza shafi na a wai kuma wai sai ake cewa wai kai ɗin ai ya kamata ma ku ringa auna kafin ku faɗi. Wallahi irin masu yi wannan wayar, wai ai Alkanawi sai dai a cikin littafin da aka faɗa, wai aka ce ai Ibnu Taymiyya ya ce, sai dai ya ɗauko littafin amma ya daina ɗauko wani. A na san littafin da shi wanda zai zo ya yi wannan shirin zai karanta ne, na san littafin da zai karanta, ballantana a ce a'a to tunda ai haka ne sai na ina da shi wannan littafin, ba ni da shi, zan tsaya in tafi nemo littafi ne, kafin na nemo yayi ya tashi ya tafi yayi gaba kawai. Ƙaƙa kuke so a yi? Ni ga nawa a littafi, sai na ga wani ya zo ya zauna babu littafi, sai na ga yana faɗin abin da ya saba wa na littafi na nawa. Dole in ɗauko littafi na karanta in ce to wani da aka ce ya ce kaza, ga nan kuma yaya a littafi, ni da bani da littafi, kai da baka da littafi, sai ni kuma da nake da shi, shine zan saki nawa na littafi sai kama naka shafa labari tatsuniya, ni kuma ga littafi a hannu ina gani, sai kada in buɗe in karanto, saboda na ji abin da kana faɗin abin da ya saba wa, dole in buɗo littafi in ce to wanan nan gashi abin da ya ce. Kuma a ƙa'ida a adalci na ilimi, in ma za a yi, idan na karanto abin da yake saba abin da aka ce ya ce, to yanzu kenan in ma yana da zantuka biyu, in ma akwai zantuka guda biyu, akwai jadid akwai qadim. To idan yana da zantuka guda biyu, da yayi wani a da sai kuma ya zo ya sauƙi, to yanzu bai halatta ka ɗau zance ɗaya ba ka ci nasa ne, sai dai ka duba tarih, yaushe ya faɗi na farko, yaushe ya faɗi na biyu. In ka duba tarih sai ka ce to na biyun da ya faɗa ya shafe na farko, amma ga abu a littafi yana saɓawa. Ko gobe aka zo na ji ana faɗin wani abu na tatsuniya, ina da littafi zahiri gashi shine yaƙini, wani ya zo ya zauna kawai a shafi na kaza, na ga abin da ya saba, sai na kira na ce ga wannan, ni da nake da littafi a hannu sai na saki nawa sai na kama wani kawai a tatsuniya. A'a, san ba zai yi ba, wallahi ba zai yi ba. Sannan ka yi maganar haɗin kai, ko ka ce wai kawai bugo ne ka yi wai haɗin kai, tsaya mu ji wai ya bayani a wai haɗin kai. Wallahi Tsaya mu ji dai, tsaya ku ji mu ji. Wai shawara, wai shi ma wai zai bayar. Tsaya mu ji fa, da gaske shawarar ce.
A maganar da nake yi shi na amsa. Maganar da nake yi shine a jiya a fejin Rasulun Amin, fejin Sarki Zaki, na buga na yi waya akan wani program da yake yi, ta za a samu haɗin kai. Na faɗi ga yadda za a yi ni a tunanina da irin mahangana da abin da na koya daga wajen malamai, wannan shi zai jawo a samu haɗin kai, ba a dinga fitowa baki ya dinga nuna yana tare ba amma zuciya su dinga gwari. To wannan ba hanya bane na samun daidai. Sai aka samu wasu daga cikin yaran Izala marasa kunya suka fito suka yi rashin kunya da sauransu irin waɗannan. To daga ƙarshe har suke nuna suna da sha'awan tattaunawa da ni. To ala mu a manhajin mu na ɗariƙar Shehu Tijjani, duk wani magauci, an gane, ba ma wato ba ma raina abokin gaba duk kankantansa. In dai abokin gaba ne, duk kankantansa ba ma raina shi, mahama kana sigaru hajami.
To kun ji fa, farko ya ce ya bugo shi ma ya ba da shawara. Za mu ji shawara. Kai kana ba da shawara ne aka yi hayaniya, me ka faɗa har ya kai ga haka? Za mu ji, zan danna a gaba. Kafin sannan kuma a wannan bayanin nasa kun ji wai wa'insu yara suka fito, shi fa ya kira, kun ji na danna muku. Ya kana malami kana tufka da warwara a gurin, a shafin da ka faɗa abu, kuma a shafin kake zuwa kake cewa ai kaza akai. Jama'a, ka mayar da su ba su da tunani ne a haka, ka mayar da su ba su da tunani. Ka ce wai wa'insu yara suka fito za su, kuma ka ce wai suka ringa wai rashin kunya, har da ni ka sani a ciki. Har da casan da ka zo kana karatu duk kana ta kaza kaza ka'idodi da wannan, sai da ka ce Allah ya min albarka. Wallahi sai da ya faɗa, ya ce ai da 'yan salafiya za su zama uwa. Wannan gaskiya ne. Shi yasa wani ya ce idza anta akramtal karima malaktahu wa idza anta akramta la'ima tamarrada. Yace idza anta akramtal karima malaktahu wa idza anta akramta la'ima tamarrada. Wanda ya san mutunci, in ka mutunta shi sai ya zama naka, sai kaga jininku ya haɗu, kun zama abokai. Amma wanda yake bai san haka ba, ɗan kunama wanda ya wannan, in ka mutunta shi sai ya ƙara kangarewa. Har cewa kake mun ai da in salafiya za su zama uwa irin wannan, a wallahi yayi kaza, kai ya be ni. Ashe girmama kan da nake, ashe baka san girmamawa ba. Sai kuma gashi kana wai yaro, wai yara suka fito, ni ne ma mai rashin kunya. Ko da a abin da ya haɗa ku da Malam Nura, ni ka ji na yi ma mai rashin kunya a ciki? Ko gaya ma akai? To idan gaya ma akai, ya a matsayinka na malami baka yi amfani da ayan nan ba? Ya ayyu alladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Fatabayyanu, fatabayyanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Haka Allah ya ce. Shi yasa nace in kana abu sai in ga ba alqur'ani kakaf, ba hadisai kakaf a ayyukanka. Wallahi kace ni ne ma rashin kunya, to ka je ka gani. Ni ne ma rashin kunya, ka je ka gani. Kuma Malam Nura, abin da ya ma, wallahi kai ka danyo wa kanka, saboda abin da ka yi masa, ya bugo waya wai kace wai cayi wai suratul Yasin, wai haka ya ce, wai sai ya gyara. Saboda kawai wannan shi yasa na ce wato kuna cewa ba iya larabci ba, kamar yadda ka faɗa a nan, kace kowa yana kuskure, kace har manyan kuma suna yin kuskuren larabci, kai ka faɗa. Amma akwai kuskuren da kaza kaza in mutum yayi sai an yi, kace ko manyan ku suna. To me yasa kowa yana kuskure ba a taɓa ji mu mun ce kun ɓata larabci ba? Ko kawai ku ne kuke jin kuskuren, mu ba mu da kunnen ji? Ya kamata masu hankali su ringa aunawa. Amsa shine muna ji wallahi kuna yi. Haka kuma da kai ma kace abin da na faɗa gaskiya ne, kuskure kowa yana, to me yasa ba ma gyara muku? Saboda mu muna da manufa, muna da ghard, muna da hadaf. Hadafinmu shine a fahimci addini. Muka tsaya gyaran larabci.
Lokaci sai topic ɗin ma bu za mu a tattauna akai ba wallahi. Dan da wuya kai jumla guda biyar baka shaƙe Sibawaihi ba. To in na tsaya kaza kaza, shi yasa sanda muna tattauna da ɗan uwa nan ma Nura yake kaji ya ɓata kaza, nace Malam Nura ba wannan ne mu a gaban mu ba. Saboda in muka tsaya gyaran larabci topic ɗin ma ba za a wannan ba. In ka ji mutum ya tsaya gyaran larabci to ba shi da abin faɗe ne na hujja, saboda ya karkatar da hankalin jahilai. Idan suka tashi yanzu ba abin da zaka faɗa na dalili fa za su yi bayani ba, sai ce ai larabci ma bai, ai shi bai ma iya, kaga ya karkatar da hankalinsu. Duk dalilin da za a kawo cewa za su ai bai ma iya larabci ba, ai kaza kaza. Wanda in larabci ne baka kai Abu Jahal ba, in larabci ne baka kai shi ba. Kawai mu abin da muka ɗauka larabci wannan wasila ne na fahimtar addini, saboda shi alƙur'anin balarabe ne, hadisan manzon sallama larabci ne, zantukan malamai na fiqhu larabci ne. Dan haka ba za ka fahimta ba sai ka iya wannan larabcin. Amma duk iya larabcinka in baka yi addinin Allah ba, in baka yi imani da Allah ba, in kai ba abin da Allah zai ma, mutum ya taɓe. Idan kuma baka iya larabcin ba, ka tsaya ka fahimci addinin ka daidai gwargwado, ka bauta wa Allah, ko baka san zo in kashe ka da larabci ba, ka rabauta. Har wani wallahi a nan garin nan na Yarabawa Oyo, a nan Ibadan, wannan a daidai wannan ɗin kaji wannan yaya sunan wannan daidai wannan jami'ar ta Ibadan, wallahi wanda ya fara fita da daktora a yanzu ma profeso ne wallahi a larabci, amma wallahi arne ne, kafiri ne har yanzu. Oh, shi yasa mu muna da abun faɗi, shi yasa wai larabci kuma kace kowa, kai ma ka faɗa kace har malaman ku suna yi. To me yasa mu ko ku ne masu kunnen jin kuskuren larabcin? Saboda a muna da manufa ne, dalilan da muke da su lokaci ake sawa. In muka tsaya gyaran larabci ba za mu kawo su gaba ɗaya ba. Shi yasa ku kuma da yake babu sai ku bage, sai ku karkatar da hankalin jahilai. Ai bai iya. To yanzu ba a yi larabcin ba aka ce ka fito a yi da larabci ka gigice, sai ka zo mana da wani sharaɗi wanda ka san ba zai yi ba, za ka gudu. Dawa ya ce ka ce kowaye ya fito, sai ka zo a ai sai dai ku je ku ce wai hasidu sunnati. Wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab bi'sa ismul fusuq ba'da al iman ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. Shi yasa nace wallahi in na dubi irin tasarrufat in ka sai in ga babu alqur'ani da hadisi a ciki, kawai a baki ne da iyo. A haka za ku kare ku ɗariƙar a haka da hayaniya? A'a, ai da ilimi ake karewa. Dan haka kun ji ya ce wai bugawa yayi wai ya ba da shawara, ko ya ce bugawa yayi ya ba da shawara wai na ya za a yi wai a haɗa kai. Haka kace sanda kai wannan bidiyo ɗin na cikin mota. To za mu koma can wajen mu ji shin hakan ne da ka faɗa ko dai a'a ka faɗa ne ƙarya kai. Tsaya mu ji, tsaya mu ji haka ne.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sarki zaki.
Allah kiyaye mini shehu da, Allah kiyaye mini shehu da. Na bar alkalami kan Allah kiyaye shehu.
Sarki. Na ga ana wani program mai matuƙar muhimmanci, na ce bari mu ni ba mu ba da nawa irin gudunmawa.
To shehu, muna tare da kai, muna tare da kai shiga mun fadda.
To na'am. To bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah. A taƙaice sarki zaki, wannan abin da nake faɗa, ina wa kaina nasiha ni kaina daga farko da kuma sauran dukkan yan uwa gaba ɗaya. Kyau kowa ya faɗa abin da yake shine daidai. Domin abin da yake faruwa a yanzu shine mutane sun sa siyasa a cikin addini. Idan mutum ya zo zai yi magana akan aƙidarsa, sai ka ga yana wato kamar yana tsoro ne ko yana wani abu dai abin da yake ɓoyewa.
Very good.
Wanda kuma abu ba daidai ba ne, ya kamata kowa ka fito da aƙida ka yadda take ka faɗe ta. Wato abin da yake faruwa, na ji wasu yan uwa da suka yi.
Amma ra'ayinsa bai je kafirta yan ɗariƙa ba, wannan muna tare da shi kuma haka muke so. Amma ya sani manhajin salafiya ba haka take ba. Manhajin salafiya shine ɗan ɗariƙa a gurin su, musamman ɗariƙa Shehu Tijjani, kafirai. Za ka gani wannan fatawarsu kenan, an tambayi Bin Baz a haka yake, Usaimin a haka yake, za a buga Tijjani sallah ba za a buga Tijjani sallah ba. A allajin da'ima na malaman Saudiya wacce take ba da fatawoyi, ita ma akan haka suke, suna tafiya akan gurbatar aƙidar Tijjaniya da sauransu. To yau idan wani masalafi ya fito yana cewa shi ya yadda da ɗan ɗariƙa, ya yadda su musulmai ne, ya yadda da yi kaza, to na farko muna mai uzurin da cewa yana da kyakkyawan niyya, illa iyaka bai yi karatu ya karanta manhajinsa ba. Sannan kuma da gaske ne yana da kyau muna faɗa da dukkan wani wanda zai fito ya dinga kafirta mutane, sawa'un daga ɓangaren ɗariƙa yake ko daga ɓangaren izala yake ko ma daga wani ɓangare ne. Mu da Alƙur'ani ya gaya mana a tasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu, ku yi riko da igiya ta Allah, shine Alƙur'ani da sunnar manzo Allah, kar ku rarraba, kar kanku ya saba. Saɓanin fahimta wani abu ne daban. Allah bai yi alkawarin al'umma gaba ɗaya kansu zai haɗu su zamanto a fahimta ɗaya ba, haka Alƙur'ani ya faɗa. Walau sha'a rabbuka la'amana man fil ardi kulluhum jami'a afa anta tukrihu an-nasa hatta yakunu mu'minin. Da Allah ya ga dama da duk duniya kowa ya yi imani. Allah ya ce wa manzo Allah, zaka tilasta wa mutane ne ka ce dole sai sun yi imani? To kaga wannan kenan. Sannan Alƙur'ani Allah ya faɗa la ikraha fid din, babu tilas a addini, babu dole, ba a takura wa wani. Idan ka duba za ka ga faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur.
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Shi ilimi da kuke ganin sa ko ilimi amfani da shi shine umma akwai din kenan. To a wannan dan Allah yanzu kuna ji a wancan da na sa da yayi a cikin mota, ya ce wai kira yayi ya ba da shawara. Dan Allah haka ne ba da shawara? Nasiya ne dan Allah, shawara ne na a haɗa kai a wannan? Ƙaddara yanzu, ƙaddara an yi kuskure a baya, yanzu kuma sai aka zo ake cewa a'a, yaya za a yi a haɗa kai yanzu? Dan Allah me ya kai muka ce ai da kaza ake, da kaza ake? Shi yasa na ce wallahi ba na so in yi ma wannan amfani da kalmomi da kai kake mu, saboda lokacin da nake ma nasiha to bai kamata ni kuma a ji na saba ba, duk da yake cewa ina da yanci ni ma in kausasa ma yadda ka kausasa min, in gaya ma magunguna yadda ka gaya min. Yana wannan idan na wannan shari'a ba za ta san ba za ta zarge ni ba cewa yaya nai, saboda Allah ya ce fa in aqabtum fa aqibu bimithli ma uqibtum bihi. Kai Allah ya ce wala in sabartum fa huwa khairul lisabirin. Amma ni ma da sai in kausasa ma. Ka ce ana sa siyasa a cikin addini, sai in ga to su waye suka sa siyasa a cikin addini tsakanin mu da ku ƴan ɗariƙa? Su waye suka sa siyasa? Su waye suka ce ba a haɗa wata ɗariƙar da ta wani, da ta ko da ta manzon Allah ce? Kuka ce in an karɓi taku ba a fita, ba a haɗa ta da wani. Su waye suka kawo matsala? Allah ya ce innamal mu'minuna ikhwa, musulmai ƴan uwa ne. Kuka ce ba a ziyarar wani wali da neman madadi in dai ba ɗan ɗariƙar ka ba ne. Yanzu a haka shine wai kake cewa ai an sa siyasa a ciki. Su waye suka sa siyasa dan Allah? Tsakanin ko kana tunanin kawai jama'a katakwaye ne kawai mu a zo na muke? Lafazin siyasa ko da yake tayu bai san siyasa ba ne. Siyasa shi yasa Alfazazi ya ce fasasa fasasa sasa yasusu siyasatan sasa yasusu fasasa bi zakal khalqa linan wa shiddatan. Fasasa sasa yasusu siyasatan fasasa bi zakal khalqa. Kila ko bai san ma'anar lafazin siyasa ba, wai wasu ne suna sa siyasa a cikin addini. Ai kana yi wayanda suka ce ba a haɗa ɗariƙa ta wata da wata, su ne suka sa siyasa a ciki, suka raba kai, ba a ziyara wani wali in ba na cikin wannan yake ba dan neman madadi. Kuma abin da yasa na sa topic ɗin nan na zikiri na rubuta, kamar yadda kace wai in fitar da topic in je in zana, kowa ya ji kace in zana, shi yasa ni ma na je na zana.
Kuma ƙara Malam Nura da na ce kai kowaye, shi yasa sai Malam Nura na ƙara ma shi. Kaga yanzu ka ce wannan ana sa siyasa a cikin addini. Abin da yasa na sa wannan topic ɗin nan na zikiri, saboda ka ce ai ɗariƙar ai akwai ta a zamanin manzon Allah Tijjaniya. A to ɗariƙoƙi nawa ne a zamanin manzon Allah ɗin? Nawa ne? Nawa ne? Kuma wai sai kake cewa wai yake ɗauko zancen wai Malikiya da Shafi'iya da Hanabila, a wai irin ai saɓanin ai da babu wai mazhabobin a zamanin manzon Allah. Wannan katako zaka gaya wa haka. Su maza ba su ɗariƙa ne, zikirinsu na wanne ne? Kowanne suna wata ɗariƙa ne, wani zikiri suke daban-daban. Zikirin Imam Malik na manzan Allah, zikirin Imam Ahmad na manzan Allah, ba su da wani ɗariƙa tasu. Ka ce wai a'a, wai irin wato tunda an yi saɓani a can can ma kowane ɗariƙa. To ai ko abubuwa na wa'insu masail a zamanin manzan Allah ba mai ta cewa to ɗariƙan nawa, ƙwaya nawa ce a wancan zamanin. Ɗan Ƙadiriya ya ce shi ɗariƙarsa, ɗan Tijjaniya, ɗan Shazaliya, ɗan Naƙashabandiya, ɗan kaza, kowa. To ɗariƙoƙi nawa ne a zamanin manzon Allah ɗin? Ko ijtihadi inda malamai suke da saɓani za a yi, sai dai mutum in baya gaban manzon Allah sallama. Kamar sahabin da yayi tafiya sai kuma ya zamanto yayi janaba, yayi birgima kamar yadda dabba take birgima. Ijtihadi yayi, ƙiyasi yayi, amma a gaban manzon Allah ne, saboda a gaban manzon sallama ba mai cewa sai shi. To ɗariƙa nawa ne a zamanin sa? Wa irin aikin istighfari. Shi yasa sai na sa wannan topic ɗin, kuma har yanzu ina nan. Kuma in baka wannan ba, ni zan zo na yi akan topic ɗin. Me yasa in izala ba ma zikiri irin naku? Sai mun faɗa. Ba ka ce akwai shi ba, da an ce abu komai ce a'a haka ne, wai haɗin kai ana ai ɗariƙa babu ita a zamanin manzon Allah, aka ce salafiyar babu ita fa, duk muka ji kowa saboda kowa ra'ayinsa. Amma kai da ka zo kai zuwa kai ka nuna taka ita ce. To ɗan Ƙadiriya ma sai ce ni ma tawa akwai ta a zamanin manzon Allah. A to kowa kenan ba zai bar nasa ba. Ɗan sammaniya sai ce ni ma akwai, shazaliya a. Sannan kuma ka ce wai a yanzu dan Allah a shawara ka bayar neman a haɗa kai ne. Shi yasa sarki ya gaya ma ya ce ‘yan salafiya suna rubutawa kana zafi, saboda a yanzu magana ake na haɗin kai, amma sai kai biris ka zo kana ta wannan ai da muna mu a zaman mu lafiya, ba a kafirta juna, ba a kaza, sai wata ƙungiya ta zo. Ƙaddara ƙungiyar ta zo ta yi, a yanzu fa ce aka yi a zo a haɗa kai. Yasa wallahi kai dai kam, amma kana zuwa sai ka tarwatsa wajen. A maimakon a samu haɗin kai sai kuma aka ƙara samun kuma wata matsalar ta sake ɓallewa. Kuma inda akwai wani wanda yake ɗan hayaniya, me yasa bai yi hayaniyar ba sai da ka zo? Hatta Malam Nuran da kuka yi magana da shi, ai kafin ka bugu ya yi bayani har ya sauka. Kenan idan shi ɗan hayaniya ne da bai samu abokin yi ba kenan, sai da ka shigo shine kuma kuka yi tare. Kuma sannan wai kake ta wai ka buga wai ka ba da shawara. Abadan Allah, a matsayinka na malami, dan Allah, a matsayinka a gurin da aka yi abu kuma a sannan a wajen kake canjawa, ai ya kamata ka san cewa akwai masu tunani, masu hankali, wanda sun san abin da ya faru, suna ji suna gani. Kawai ka mai da su duk katakwaye. Ka ce ai ka bugo ne ka ba da shawara na haɗin kai, sai wa'insu yara suka ringa zage-zage. Abin da ka fara ka ce an sa addini a siyasa, wai an sa siyasa wai a cikin addini. Sa'annan kuma sai kake kawowa a yi da muna zaune a kaza kaza, zuwan ɗariƙa kusan shekara 1000 kaza ba a kafirta. A haka kuma kake cewa ka bugo ka ba da shawarar ya za a yi a haɗa kai. Ƙaddara na kuskure ne, to an yi yanzu kuma ake so a haɗa kai. Kullu min adama khata wa khairul khata'ina at-tawwabun. Komai ƙaddara an yi kuskuren, sai yanzu aka ce to a haɗa kai. A haɗa kan ne kuma sai ka bugo, sai ka zo ka hargitsa waje. Sannan kuma billahi wannan kai nasiya kai, nasiya ce dan Allah, wannan duk mai hankali ya san wallahi abin da kai ba nasiya ba ne. Sannan kuma ka ce wai a 'yan salafiya wai akwai waɗanda suke wai suna da kyakkyawan niyya, amma saboda wai amma ba su karatu ba ne. Mu Wai ai kaza kaza, wayanda suke kaza ai ba su karatu ba ne ba. Sannan alhudu huda karewa karatu ko sannan alhudu huda, alhudu huda, amma kuma aka zana cewa ai da larabci hankalinka ya tashi. Sannan kuma kana cewa wai ku kanku wai kuna tare da wayanda ba sa kafirta, me yasa kuke kafirta yan hakika? Kai kanka ka sha cewa kafirai ne, ka sha cewa kafirai ne yan, ko ba kafiran ba ne? Ko a'a ka fito ka ce ba kafirai ba ne, shin ba sa sallah? Har wazifa suna yi, me yasa kuke ce musu kafirai? To haka kawai ka mayar da mu yanda to mu akwai sabis a cikin kwakwalwarmu, akwai sabis ba kata kar muke ganin kowa. Shi yasa nace fa ni kawai dalili nake bi, a ce mun Ibnu Taymiyya ya ce ko kaza, a'a dalili nake, saboda manzon Allah ne yaqinan wanda in ka bi shi babu kuskure abin da kai masa. Amma kowaye ka daga kakan iya bin sa ka same shi da kuskure. To in mutum ya kuskure sai kai ma ka shiga. Eh, at-tamadi fil khata'i khata'un, kuskure sannan ka ci gaba da yi shi ma kansa ai kuskure. To wannan dai kun ji abin da ya ce, wai ya zo ne gyara. Dan Allah gyara ka zo yi. Ya ce da kuna zaune a lafiya a kaza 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 kaza, ka faɗa abu a wajen da ka faɗa kuma a sannan wai kake zuwa wai kake wai faɗin wani abu kuma ai ya kamata ka san akwai masu ƙwaƙwalwa. Allah maɗaukacin sarki ya sa mu dace. Shi yasa wallahi abubuwan da kuke yi wallahi kuna ba mu wannan wallahi. Tsaya mu ji mu ƙara dannawa ku ji abin da zai.
Tambayar ta biyu akan abin da ya shafi ya ce ka'ida da sauransu wasu da nasa shi a wancan karan shi ne suka yi mukabala da Malam Junaidu ko? To alhamdulillah ta yi mukabala da Malam Junaidu, amma ni farkon karatun ku ban ji cewa ka lissafo sharaɗin mu kaza, sharaɗin mu kaza, sharaɗin mu kaza ba. Ni kuma nan kafin na fara jan bakin wani littafi sai da nake ga sharaɗi, ga kaza, ga kaza, ga kaza, amma kai ma da ka faɗi sharaɗin ka bani da yancin musayya, bani da yancin musayya. Kuma wallahi maganar da kake cewa na faɗa wai a lokacin da kake magana nake cewa ba zan saurare ka ba, ba zan saurare ka ba a lokacin, wallahi tallahi haka kawai ne da waya nake magana, ko ganin ka ma ba na yi. Sai daga baya da na saurara ma sai na ji wasu maganganu na da dama ma ba su fita ba. Ballantana in ji ma me ka faɗa, mutane ne suke haka ko min cewa daga baya kuma ni ma na gani cewa fa Alkanawi ya ce shi ba zai saurare ka ba, ba zai amsa maka ba. Alkanawi ko kuwa Albakari, Alkanawi, Alkanawi. To shi ne, amma ba wai wani ka'ida ba, wani abu ba ne, ka'ida ce na sa kuma na faɗe ta kafin fara harkar. Ballantana a ce ƙarshe ne na zo na faɗe ta. To kuma na faɗe ta kafin fara harkar sai a yi haƙuri. Kuma muna ba wa ɗalibai yan su salafawa da yanzu ma da Alkanawi ya ce bai yadda ba, ni da nace na yadda Ibnu Taymiyya haka yake, hujjoji na kawo. To kai ma ka ce ba ka yadda Ibnu Taymiyya haka yake ban da yin hujjarsa haka kai kitabun rasu ban yadda ba. Wanda ai ba hanya ce ta ilimi ba. To muna dai burin Allah ya taimake mu, kuma Allah ya saka mai da alheri da irin usulubin sa, ana sa sauran su ma su gane irin haka da sauransu insha Allah. In akwai mai tambaya.
Assalamu alaikum kola.
Kun ji fa abin da yasa sai da na zo daga ƙarshe. Kun ji ya ce Allah min albarka, sai kuma a baya ka je kana zagi na, kana cewa wai ina zagin ka, wai wa'insu yara, wa'insu kaza kaza. To daga ƙarshe tsayin ƙarasa karanta abubuwan da Shehu Ibrahim ya kawo a cikin wannan littafi na Tabsiratul Anami fi anna al-ilma huwa al-imam, wanda daman na karanto ma inda Shehu yake faɗi, yake ma wannan dangane, ya ce kai ka taɓa malami ko baya aiki ma da ilimin nasa, in baka girmama shi ba to wannan ka sarayar, ya ce ka ɓata abin da manzon sallama ya yi ma umarni, kuka yi alƙawari cewa zaka girmama, saboda malamai Shehu ya ce magada annabawa ne, kamar yadda ya naƙalto ne daga Imamu Sha'arani. Yace kai wa'yansu ma har sun bayi zuwa ga kafirta mutum wanda ya ce wa rawanin malami ɗan rawanin nan duba ka gani. Shehu ne ya faɗa kuma na karanto ma. Kaga yanzu sai mu ce to kai da kake cewa Shehu ne ya yi ma wannan ko ku ƴan kaza ku ƴan kaza, a'a daman tun ran nan ai baka ga sanda ka janyo wani hadisi ba, sanda kai wannan tattaunawar kace Ibn Taymiyyah kaza, ka janyo hadisi a cikin Bukhari kace hadisi ne na Yahudawa. Wani shi ma sufi ya kiranka ya ce shi sufi ne amma abin da kai bai ji daɗi ba. A kai wannan naka ne daban, ɗariƙar ka ce daban, wallahi wallahi kai dai kawai ka ce wani abu ne naka daban. Kuma ya kamata yanzu yana da kyau ka fito ka ce ni ɗariƙa ta kaza, cin mutuncin malamai, Rashin ganin girman na gaba, hayaniya da kaza, to sai mu gane cewa to duk wanda ya raɓe ka, to mu ma sai mu bi ta kansa. Amma har yanzu ina mutunta 'yan ɗariƙa duk da saɓanin fahimta namu. Duk kuma wanda ya zo ya shiga wannan abin ni da kai, wallahi sai na baje shi. Wallahi ina da wannan saboda na ga abin naka wa wannan duk abin da kake ji da shi, wallahi muna wannan, amma ilimi ne ke mu control ɗinmu, ilimi ne ke control ɗinmu. Dan abin da ya kamata kenan a yi a matsayinka na malami, kana haka halinka yake, ka ci mutuncin kowa, kai haka wannan yake. Kuma abin da ya ƙara ɓatar rai, wallahi na ce wannan wai malami ne kai kuwa? A wai duk wanda ya ce a riƙi Alƙur'ani da hadisi, wannan ma bai ma san abin da yake ba. Haka kake cewa? To yaya zancen da kuke cewa Shehu Ahmad Tijjani ya ce idza sami'tum anni shay'an fazinuhu bi mizani shar'i fama wafaqa fakhudhuhu wa ma khalafa fatrukuhu? Ina zancen cewa idan kuka ji na ce wani abu, kuka ji wani abu daga gare ni, ku auna shi da mizanin shari'a, shine Alqur'ani da hadisi. Kana cewa kuma duk wanda ya ce a yi riko da Alƙur'ani ma bai wai da hadisi bai ma san abin da yake ba. To yaya manzon sallama yake ta taraktu fikum ma in tamassaktum bihi ma lan tadillu ba'di? Yace na ban muku abubuwan da mutukar kun yi riko da su a bayana ba za ku taɓa ɓata ba har abada. Yace Alƙur'ani littafin Allah da sunnarsa. A to shi me zaka ce masa tunda ka ce duk wanda ya ce a yi riko da Alƙur'ani da hadisi bai ma san abin da yake ba? Kuma Alƙur'anin wai ai sai na ji kana cewa wai ai saboda addinin ya zo mana ne daga sahabbai, daga tabi'ai, daga kaza, daga kaza. To sai ka gaya min a sahabban ina ɗan ɗariƙar ku? To ina ɗan ɗariƙa a yi sahabbai? Ka gaya min wani ɗan ɗariƙa ka ce yayi ɗariƙar Tijjaniya ko yayi ta Ƙadiriya, ko ka kawo a hadisi ga wani wuridi da suke yi in ba na manzon Allah ba. A kana tunanin wai cewa wai lazumin safa ba ma yi ne, wani na yamma kana tunanin ba ma yi? A annabi mai komai zikiri sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa zan zo in yi bayani akan zikiran manzon Allah. Zan zo in yi bayani akan zikirai daga bakin manzon sallama. Shin kada ta ba ma yi ne? Saboda mu muna yi yanda annabi yake. Shi yasa kuka zata cewa ba a yi. Shi yasa kuke ta ba ma yin zikiri. Wa ya gaya muku mu ba ma zikiri? A to muna yi ne yanda annabi ya yi sallallahu alaihi wasallama. Dan da Allah ya ce mi zikiri, ba Allah ya ba kowa ba ne ya kaɗa riƙarsa. Kai ka ce ga yanda za ka yi, kai ka ce a karanta kaza, kai ka ce a yi kaza, kai ka ce a yi kaza. A to daga ciki tunda akwai ta a zamanin manzo Allah, ka ce wai suna ne kawai. A kai ya kamata ka ringa auna wallahi kafin ka faɗi. To a yaushe aka samu salatul fati? Tunda ka ce suna ne amma aiki akwai shi wai a zamanin manzo Allah. To a wani hadisi aka samu salatul fati din? A zan zo in yi Allah bayani akan shi yasa ai nace ma akan zikiri ka gudu. To koda baka zo kayi ba, ni zan zo in yi bayani akan zikirin. Salatul fati, Sayyidul Bakri cewa man qara'a salatul fati lima ughliq marratan fi umri wa lam yadkhul aljannata falyaqbil sa'iba inda Allah. Haka kuma Shehu Ibrahim, wannan maganar tana cikin Jawahirul Ma'ani, tana cikin Kashiful Ilbas an Faidatul Khatim Abul Abbasi. Ce duk wanda ya salatul fati su ɗaya a rayuwarsa bai shiga aljanna ba, to ya damci wanda ya bashi gobe alkiyama. A zan yi zo na yi bayani. Bai ka ce akwai ta ba, ka ce ayi suna ne amma aikin menene a ciki? A zan zo in yi bayani. Qul la summa dharun fi khawdin yal'abu. Allah Allah. A zan yi bayani wallahi, zan zo insha Allah, zan zo na yi bayani. Bai ka ce wai akwai ta ba. To daga ƙarshe zan ɗan jama wa ƴansu ƴan baituka wanda Shehu ya kawo a cikin wannan littafi na Kashiful Ilbasa an Faidatul Khatim Abul Abbas. Ya kawo zancen Imamu Shafi'i a shafi na 60 na 61. Imamu Shafi'i ke cewa la yatlubu ahadun hadha al-ilma bimalin wa izzin nafsi fayuflih, walakin man talabahu bidhilli nafsi wa dhiqi al-aishi wa khidmati al-muallim, ya ce wat-tawadu' fi an-nafsi aflaha. Yace la yatlubu ahadun hadha al-ilma, babu wani mutum wanda zai nemi wannan ilimi bimalin da dukiya, Wa izzin nafsi, da jiji da kai, yana ganin shi ya isa. Yace fayuflih fayuflihu, sannan ya rabauta. Ba wanda zai nemi ilimi da dukiya ko da jiji da kai sannan ya rabauta. Yace walakin man talabahu, sai dai wanda ya neme shi shi ilimin. Bi dhullin nafsi, da kankan da kai, wa dhiqil aishi, da kuma kuncin rayuwa, wa khidmatul muallim, da kuma yi wa malami hidima, wa tawadu'i, da kankan da kai, ba da nuna a'a ai mu kaza mu kaza, ai mun fishi, ai malamin su ma ya san mu ba su ansa ba ne. Ni wallahi kana ji wani abu, wallahi sun matallahi dariya kake ba. Yace wa tawadu'i fi nafsi aflah. Yace sai dai duk wanda ya neme shi da kankan da kai, kana nuna kai ko ba na yi ma ai nasiyar kankantar da kai. Sa'an nan dai Shehu ya ƙara kawo wani baitin na Abu Usman, yake cewa adhillu fi talab al-ifadati izzatun fahris ala nail al-ifadati turshadi, inna at-ta'azzuza fi alladhi ta'tajuhu kibrun wa kibru al-mar'i aqbahu maqsadi. Yace adhillu, kankan da kai, kaskantar da kai, fi talab al-ifadati, cikin neman fa'ida, izzatun, ya ce wannan girma ne. Yace faharis ala nailil ifadati turshadi, kayi kwaɗayi akan neman fa'ida sai a shiryar da kai. Yace inna ta'azzuza, lalle jiji da kai da ɗagawa kamar yadda kake, fil ladhi tahtajuhu, cikin abin da kai kana da buƙatar sa, kai yanzu kana da buƙatar karatu wallahi. Shi yasa kaga wannan az-zahiratu salafiyya din da kai, wallahi in kana karantawa wallahi dariya nake. Kai ba da ban ina da mutunta malamai ba sai in ce da har wanda ya yi ta wallahi. Amma saboda a da kai muke babu ruwana da shi. Saboda mu alhamdulillah wallahi mu ɗaliban wannan ne shari'a, ɗalibai ne na shari'a, alhamdulillah wallahi. Usulul fiqh ba a illar abin da yasa kuka wallahi kutse kuka ta taga kuka shigo. Kana ai mutum idan ba mustawarsa ba ne, idan ba kaza kaza, a mustawa idan ka yawa ya kamata jama'a su ji bayani. Kun san zancen mustawa, idan wai kuka ji ana mustawa, na farko dai kai shari'ar da ka karanta irin ta nan ta Najeriya ce. Shari'a shari'a, boko boko, wannan wannan shari'a, musulunci musulunci, haka haka haka, a shi ka karanta. To mu shari'a muka yi na ƙiyya ƙahira, babu wannan irin abin da maza da mata kuka zo kuka cakuɗe kuka ta wannan. Naga ɗayan an wai an hasko shi irin wato sun gama karatu ya sa kayan nan ga mata nan a gabansa, kana da'i kana haka an hasko ka, kai ka zo ka zauna, a shine kuma kake wannan. Wallahi su matallahi kutse kuka, bai kamata ku sa bakin ku a cikin addini ba, don wallahi ba shi ku karanta ba. Wallahi Islamic kai na nan ƙasar, mu kuma shari'a muka shari'a, kuma shari'a dole duk ɗalibin shari'a sai ka karanta fiqhu, ka karanta usulul fiqh, ka kuma karanta ilmul hadis, ilmul rijal, sai ka karanta tafsiri, sai ka karanta nahwu, ka karanta balaga, ka duk irin wannan ulum din. Kullu ma yata'allaqu bi shari'a la budda an ta'rifahu. Haka za yakunu al-hal. Ma ka zo kana kaza kaza, kun yi kaza kun yi kaza. Sannan Shehu a cikin wannan littafin ya kawo ya ce al-ilmu harbun lil fatal muta'ali kasayli harbun lil makanil ali. Al-ilmu harbun lil fatal muta'ali kasayli harbun lil makanil ali. Na wallahi aqsamtu bi rabbil ka'aba idza jalasta ma'i sata'rifu man ana sa'u'arrifuka nafsi iyaha wallah. Tadda'i al-ilma wa ma arabta shay'an tabtakhiru bil ilmi man anta. Wallahi law ataita ilaina wa qabaltana wallahi sanu'arrifuka man nahnu. Wallahi la ta'ud, wallahi la ta'ud ila dhalika abadan. Wallahi wallahi sa'adribuka darban la tansahu tula hayatika. Sa'u'arrifuka nafsi. Taftakhiru bil ilmi wa anta jahilun murakkab. Lam tadri wa lam tadri bi annaka A wannan Allah na tuba, me kawai menene ka karanta? To wallahi in ka biyo mana duk ta inda ka biyo za mu bi wallahi. A wannan ɗan abu ne, ku yi haƙuri ƴan uwa, saboda abin da yake faruwa shine, saboda idan ba haka tana aka bullo ba, kuma ko gobe ka fito zan yi zauna da kai, kuma duk sanda ka zo kai shiri wallahi sai na bugo. Kuma daman zancen girmamawa, duk wanda bai girmama ba wallahi ba za mu girmama shi ba. Wallahi duk wanda bai girmama na gaba ba, kamar yadda ba na ra'ayi ga wanda zai ce zai zagi waɗansu malamai na ɗariƙa ko shewunan ɗariƙa ko ya ce musu jahilai, ba na tare da shi. Kuma ni ma ban yadda ba, kuma ba na yi, kuma ba aƙida ta ba ne, kuma ba koyarwa ta bace. Kawai abu ɗaya ya rage na ilimi, in na ga kaka abin da bai mun ba, na auna adilla naka na jibe wannan ba, in bar shi in yi gaba. Kawai abin da yake faruwa kenan. Amma wai in tsaya ko ina kaza, a'a, wallahi ba zan zagi kowa ba, saboda na san mutuncin kowa. Manzo sallama ya ce sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufrun. Zagin musulmi fasikanci ne, ya kasa kuma kafirci ne, ba zan zagi kowa ba. Shi yasa na ce ma ka tambayi Malam Junaidu duka abu, kuma na fahimci abin da kuke. Ko tattaunawa ake kafin a tashi kun gaya mutum baƙaƙen maganganu yanda zai ji zafi a yi hayaniya. Wallahi na fahimce ku, wallahi burinku a yi hayaniya, a tada waje, a yi abu kada a fahimta. To shi mai abin faɗa baya faɗa wallahi. Shi yasa wannan ƴan uwa ku yi haƙuri, wallahi ku yi haƙuri. Abin da yasa na yi a nan a nan yayi, kuma wannan ba wai na ƙyale ka ba kenan, zan ƙara ma. Kuma har yanzu in ka fito ina nan, na sanar kamar yadda ka ce in je in zana, haka na je na zana, ka ce kowaye, sai na sama da Malam Nura da ni da kai mu fito. Haka akai kuma. Kaga kai kace kowaye, kuma yanzu sai da kaga mun fito ka faɗa, ku je ku bi shi a cikin wannan shirin wannan ɗinsa da ya a cikin motar nan, yana faɗi cewa wai ai wa'yansu ƴan uwa suna cewa ai na rabu da su yara ne kaza. Ashe daman baka da ra'ayin kanka, da baka san yaran ba ne kake cewa ko ma waye, har sarki yana gaya ma kace ko waye. Kai sarki ɗan jarida ne, ka ƙara maimaita ko waye, kace ko kaki ne na izala. Sai da ka fahimci yayi yaran nan fa da gaske suke. Ta fahimci wannan, sai kuma wai ya fito wai a sai dai su fara wai yanzu idan wai shi ya ce zai yi da mu ai bai mana addu'a. Man asqata haqqahu saqat, mu mun sarayar da haƙƙinmu. Kace wai kai baka yi mana adalci ba in kai da muka fara yi da shi. A kaddara haka kuma in yayi da shi fa, yana yi da shi fa, idan muka fito sai Allah kaddara zai yi da shi. Ana gama sai ya ce a shi yanzu ai ba wai sa'an mu ba ne, saboda ya tattauna da ma yanda kaga Malam Muniri yanda yayi. Ya ce ai an sa masa yara shi kaza kaza, shi ai da mai gidan ya fara. Ya kuke yawo da hankalin mutane ne? Duk bakin ku ɗaya mun sani, group ɗin ku ɗaya. Allah shi ai yanzu ba wai an sa masa yara, ai ba da yara yake ba, ai da mai gidan ya fara. Shi ya ce ana yi, shi ma haka zai ce. Shi ma duk mun gano ku. Allah dan yanda kuka ɗauke mu wa katakwaye, haka kuma masu hankali daga cikin ku wallahi sun gane. Wallahi suna ganewa masu hankali daga cikin ku, sai dai irin waɗanda ba sa karatu. An gane to irin wannan kuma rashin karatu duhu cikin duhu, duhun duhu mi kenan. Kuma har gobe idan ka fito ina nan, in kuma baka fito ba to ni kuma in fito in zo in yi bayani da kace ɗariƙar kace akwai ta a zamanin manzon Allah ko wallahi da ka fito wallahi sai ka nuna min gurin da take. Wallahi sai ka nuna min gurin da take ba. Kuma yanzu ai na gane muku duk zaman da za a ni in bi ku a yi hayaniya, a'a, ko zagi na za ku yi zan ƙyale ku ne. Allah, saboda na fahimce ku. Ana yi kuna gaya mutane kausasan maganganu, dan mutum in ya ji haushi shi ma sai kuma sai a zo a tashi da hayaniya. A mu ba wannan aka koya mana ba. Shi yasa nan ashe duk waɗanda suke hayaniya da waɗanda suke zage-zage suke suka, ashe a wajenka suke koya, wallahi a wajensu suke koya. Ƴan uwa ku yi haƙuri, na ɗan kai muku dan lokaci ya yi tsawo, ku yi haƙuri. Allah, wannan nasiha ce ta farko kenan. Allah muna mutuntawa, Bin Baz da kake cewa kaza kaza, yanzu kake wani ɗan izala ya ce ko Shehu Ibrahim ne yazo za su zauna da shi, kuma sai a koma ana zagin waɗanda sun rasu. Haka kake so, sai a koma ana zagin su. To wannan ba koyarwarsa bace shi kansa Shehu Ibrahim, dan na karanta ma littafin, ba koyarwarsa bace. Shi ta yake ma haka zai iya kaiwa ga kafirci ka ce wannan ɗan rawanin malamin nan, kuma ya faɗa ya ce alkawari ne daga manzon Allah a mutunta malamai ko ba su yi aiki da ilimin ba. Amma kai ka zo, ai ba wannan ba, ai ba bin Faisal ba, ko Bin Baz ne ya fito, ai mu sai mun zauna da shi. A ni ba zan ce ko Shehu ne ya fito ba, dan ni na san ƙimar furfura, kuma na san ƙimar malami, na san ƙimar malami, ni ba zan yi haka ba. Kai dai da baka sani ba, to Allah ya shirye ka, Allah ya sa ka gane, Allah ya shirye ka. Masu binka kuma Allah ya sa su san inda ka dosa, Allah fahimtar da su. Duk mai son gaskiya Allah ka ganar da shi. Allah duk mai son ka, mai son manzon ka so na gaskiya, to Allah ka ganar da shi. Gashi mun karanto ma a ayyukanka ba aiki da zancen manzon Allah sallallahu alaihi, a ayyukanka babu bin umarnin Allah. Daga an magana mu masoya manzon Allah sallallahu a baki, san manzon Allah din a baki, ya ce kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Qila wa man ya aba ya rasulullah? Qala man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Ba kawai wannan ba ne, kawai a baki masoya manzon Allah kuna ta iyo, amma ayyukanku da halayyarku da ɗabi'o'inku da zantukanku da mu'amalarku sun saba wa na manzon Allah ɗin. Ana gaya ma kana kaza kana kaza, kai ai ni haka nake, haka kake, haka kake. Manzon Allah yana cewa a'a kana haka kake, kai aka halin ka yake, kai in kana magana wai kuma sai ka fake da cewa ai manzon Allah in yana wannan wai hatta. Allah ya sa mu dace, wallahi Allah ya sa mu dace. Wannan na ɗaya kenan, na mutunta ka baka san mutunci ba, to insha Allah haka zan taima wallahi.